Yadda kake, yadda aljani yake tsoronka, baka tsoron shi haka. Aljani ya fi tsoron ɗan adam akai da ɗan adam yake tsoron aljani. Kai dai tsoron naka ne yake bayyana, amma da Allah zai sa kai karo da aljan, idan ya ƙura ma ido, kai ma ka zare mai ido, guduwa zai yi, guduwa zai yi. Wata rana Mujahid ibn Jabr yana sallah, kawai aljani ya bayyana gare shi, sai ya bi shi, sai ko ya gudu ya bace. Duk sanda Allah ya sa ka ga aljani, kakka gudu. In ka gudu ka tsoro, to ya samu kanka kenan. Saboda haka in ya taho, ka kai ma ka tunkare shi, kana karanta Ayatul Kursi, ba kaga ba yadda ya. To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ya zamana muna tare da su, amma kuma ba abin da suka iya mana. Dan za ka yi mamaki, su a cikinsu ba ‘yan iska ne, ba miyagu, babu barayi, babu kaza, duk akwai. Duk abin da kake wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qilada. Ce a cikin mu akwai na kirki, akwai na banza, mu ma hanyoyi ne daban-daban. Malamai suka ce duk wani abin da ka san akwai shi a cikin 'yan adam, to akwai irinsa a cikin aljanu. A cikin aljanu akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan shi'a, akwai duk akwai a ciki. To za ka yi mamakin ka ce, to don mai 'yan shi'ar su ba sa cutar da mu? Eh, to ai kai ma akwai ɗan sunna ka a ciki, zai bari a cuce ka? Ba zai bari a cuce ka ba. Eh, to duk da irin wannan damar da Allah ya ba su, da irin su rikida a cikin halittar da suke so, aljani yana iya rikida ya zama kare, ya zama abin nan, ya zama abin nan, mage, ya zama miciji, duk irin dabbar da ya so ya rikida a cikinta zai iya rikida a cikinta. Sai dai ba su cika yin haka ba, saboda duk abin da ya samu wannan dabbar su ya samu. Inda zai rikida a kare, a bige karen, shi aka bige. Inda zai rikida a miciji, a kashe micijin, shi aka kashe. To shi yasa ba su saurin su rikida a cikin waɗannan dabbobi. Sun rikida za su bayyana, in suka bayyana kuma wani abu ya same su. Shi yasa ba a saurin kashe miciji. Kana iya kashe miciji ka kaso bala'i. To in aka kashe shi aka kashe, to wannan ya taimaka wajen rashin yawan rikidar tasu. To Ubangiji haka ya tsara abubuwan ta yadda rayuwa za ta yiwu tare. To Annabi Suleiman shi ya roki Allah subhanahu wataala ya mallaka masa waɗannan, sai ya mallaka masa dukkan wani shaidani, dukkan wani aljani, da shaidanin ciki da wanda ba shaidanin ba. To kuma sai ya zanto Annabi Suleiman yana ba su ayyuka daban-daban. Shine a nan ya ce man ya.